Wai ni kan nace ya jikin mutumin ne, har yanzu ƙaiƙayin yana mai ko dai ya warke?
Rabin shi fa a duniya yake, rabin shi a lahira.
Subhanallahi, to amma ba an ci an bashi wani magani ba da ya sha nan take zai warke?
Allah gabara, wallahi duk ƙarya suke yi.
A'a, bai fa kamata ka ce ƙarya suke yi ba, ko da kuwa haka ne.
Abin ne akwai abin haushi.
Gaskiya dai kan abin akwai haushi, saboda wasu za su baka magani daban ne, ciwo daban, to amma yanzu ya kamata
a tantance tsakanin tsakuwa da kuma aya da take.
To ai an riga ma an tantance, saboda yau na zo muku da Jimeta Herbal and Islamic Medicine.
Wannan magana da kake, da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake?
Da gaske nake, da gasken gaske mako, saboda mai da garin maganin Jimeta Herbal and Islamic Medicine na daban ne.
A'a, su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba.
To ai ko yanzu gashi kowa ma zai gane, zan faɗa mu kowa don kowa ya ji ya sani.
Mamu dalla dalla.
Mun zo muku da sabulun Ashifa, sabulu ne da yake kashe ƙuraje, sannan kuma yana maganin ƙaiƙayi, kuma yana gyara fata ta yi kyau, kuma baya saka bleaching.
Kwarai da gaske.
Sannan mun zo muku da man Tawakkal, yana da sinadarai masu magance matsalolin sanyi, kumburi, sihiri da shaiɗanun aljanu.
Har ga Allah na san da wannan.
To ba kai kaɗai ba ma, shi yasa yau nake faɗa mu kowa saboda kowa ma ya ji ya sani.
Wannan shine cikar imanin dukkan musulmi.
Man Tawakkali yana maganin ƙaiƙayi, tsuran basir, ƙaiƙayin matsi matsi, sannan yana maganin cin ruwa, kuma yana saka fata laushi.
Ai na gaya muku.
Sannan muna da man butu mai tauraro, yana da sinadarai masu magance matsalolin sanyi, sannan kuma yana magance cututtukan fata.
Eh mana.
Idan har akwai wani kumburi a jikinka, da zaran ka shafa man butu mai tauraro, insha Allah kumburinka zai sani.
Insha Allah.
Idan har gaɓoɓin jikinka suna maka ciwo, kawai ka nemi wannan man mai suna butu mai tauraro.
Ka ji mai hankali.
Gaskiya dai. Gaskiya dai.
Ba mu tsaya a nan ba, kamfanin Jimeta Herbal and Islamic Medicine mun zo muku da garin Shifa'un Nisa.
Sai da na yi magana, sai da na faɗa.
Shifa'un Nisa garin magani ne mai inganci da yake magance infection, cutar sanyin mara maza da mata.
Insha Allah.
Masu fama da matsalan infection za su kwaɓa cokali ɗaya a ruwan zafi su sha safe ɗaya yamma ɗaya. Domin magance ulcer ana kwaɓawa a zuma sai a sha cokali 2 da safe 2 da yamma. Ko a saka cokali ɗaya a madara a sha safe da yamma. Garin maganin Shifa'un Nisa yana haɓaka garkuwan jikin ɗan adam, kuma yana taimaka ma ƙwaƙwalwa wajen aiki, kuma yana magance matsalolin al'ada na mata.
Oho, ga magana ta fito?
Adres ɗinmu za ku same mu a gidan Alhaji AA Butu, number 44 Atiku Abubakar Road, Jimeta, Yola, Adamawa State, Nigeria.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan za a samu kayan mu a Abuja, masallacin Shagari Area 1, ga namban da za a same mu.
Kwarai da gaske.
A Yola za ku same mu a gidan Alhaji AA Butu, ga nambobin da za ku kira. Waɗanda suke zaune a garin Kaduna kuma za ku same mu da wannan namban.
Ai na gaya muku.
A Kano za ku same mu a tashan Anguwa Uku, ga namban da za ku same mu domin samun magunguna.
A shirye muke.
Waɗanda suke zaune a garin Maiduguri kuma za ku same mu ta wannan nambar.
Kwarai da gaske.
Don haka kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari domin mallakan man Tawakkali, butu mai tauraro da garin Shifa'un Nisa da sauran magunguna. Jimeta Herbal and Islamic Medicine takuci. Domin neman ƙarin bayani wajen siyan magungunan mu da kuma yadda ake amfani da su, za ku iya tuntuɓar mu ta wa'innan nambobin. A duk inda kuke a faɗin Najeriya, har ma wa'inda ba 'yan Najeriya ba, za ku iya siyan magungunan mu kuma zai zo muku cikin aminci har inda kuke. Muna da garin maganin Shifa'un Nisa, muna da sabulin Ashifa, muna da man butu mai tauraro, sannan muna da man Tawakkali. Kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari domin mallakan magunguna masu inganci.